Na faɗa muku sirrin ne.
La ilaha illallah Muhammadun maulana.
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 La ilaha illallah Muhammadun.
Yayi yayi ko?
Harshen kamar
Dokar da muka fara sa yanzu da Allah mu akan mu kowa ma ya kasa. Kowa ya kasa.
Kai ma tafiya za ka, ko ka tafi ko ka tsaya ko ka zauna.
Yawa, kowa ya kasa. Yawa. To nan sharu a walu ko da su malam Siraja, ko ku kasa ko kowa daga gefe. Ni ma ina ba ruwa koma zan gefe. Yawa, saboda a hango shehu. Masu rikodin su danna rikodin.
Bismillah.
Eh, kaga kan sifika na ka dora zai ɗauku sosai inda ake so.
Bismillah. Me suka ce za a yi bayani? Me za a yi bayani?
Jama'a, assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a. A yi haƙuri. Ina so ɗan ba da wata shawara. Ga malam ya hau kan mumbari. Kafin malam ya sauka, muna barin wannan ƙoƙon barin ga
Ta bani.
Shehu yana mura, amma duk da haka muran nan na san Allah da yanzu Allah zai kauda ita. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya, Allah ya ji kanya. Ni ma so nake in ƙara kusantar ka. Allah ya ji kanya da shi.
Ai ka kusanta ai.
Allah ya ƙara lafiya. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja wanda i gabata, watan Rabi Awwal. A irin wannan wata ne mumine akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban, wanda sun isar da saƙon sarki Allahu a wannan duniya akan kalmar la ilaha illallah. Ba a taɓa samun annabin da izo ba da wannan kalma ba. Har ina ba da misali a shari'a, akwai Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi Allah ya fara ƙirƙirowa a shari'a. A tauhidi kuma shine Annabi Muhammadu, shine na farkon halitta a wajen Allahu. Amma a shari'a Allah subhanahu wata'ala, kamar inda aka sani, ya gayyaci mala'iku a saman saman bakwai, inda ba sama nan ne saman saman bakwai. Saba a samawatin ɗibaƙa, sammai bakwai ne. In ka tsallake sama ta bakwai ka daina ganin sama. Abinda za ka tara kawai Sai dai ka samu lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu. Amma batun sama ka daina gani, ko aljanna ba a sama take ba. Mu ne a nan duniya an kai nan kawai ka tafi sama shikenan. Amma da ka shige saman bakwai ka daina ganin sama. A nan Allah ya gayyaci mala'ikunsa, ya tara su gaba ɗaya, ya ce da su zai fara ƙirƙiro wani mutum guda ɗaya da ake ce masa Adam, allazi dasu alal arli, wanda zai rinka tafiya akan ƙasa ɗin nan da ƙafa biyu shi kaɗai, amma zan cika duniya da 'ya'yansa mata da maza, farare da baƙaƙe da jajaye. Mala'iku gaba ɗaya sun zira ido su ga ya Allah zai ƙirƙiro Adam. To ba magana Adam zami ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tara ƙasa kala 11. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa da mai gishiri-gishiri da mai ƙarni-ƙarni da mai bashi-bashi da mai ɗoyi-ɗoyi da mai ɗaci-ɗaci da mai sukari-sukari. Wayannan ƙasashe Allah ya tara a gaban mala'iku ce, kun ga wannan ƙasar, ita zan cakuɗa ta zama guda ɗaya, ta koma ja, sannan ƙirƙiro Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'ikun nan, in kun ga wannan taɓan ya canja gabarin taɓo, fasjudu lahu, duk ku faɗo gai mun da shi. Wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala dai in yanke, ba magana Adam zan ba. Annabi Adam yana taɓan nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɓa shi biyadul ƙudrati. In an ce hannun Allah ba irin wannan ba, shine kun fayakunu, kana fa kana, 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 kana. Abin da babu Allah ce zamo, abin da yake akwai Allah ce janye, dawo i dawo, shine kun fayakunu. Allah subhanahu wa ta'ala bai mala'iku umarni. Allah subhanahu wa ta'ala sai kalli wannan ƙasa ta Adam, sai aka ga ta kumbura, sai dogon abu fita, ashe wuyan Adam ne, sai ya kumbura, ashe kan Adam ne. Sai Allah ya ma ado da baki da kunne da ido da hanci, i zuba masa haɓa da ƙeya, ga wuya, aka yi wato maƙogaro guda huɗu, sama biyu, ƙasa biyu. Sannan sai kafaɗa ta fito, abin da ta ƙunsa sai ƙirji, baya, ciki, mazaunai, cinya, sangalalin ƙafa. Kan game me Allah ya ɗauko rai, ya ce mala'iku na ba ku aron rai, nan gaba zan kashe ku. Adam, ga rai zan baka aro, zan bai zuri'arka, a zuri'arka wani zan ba ya sakan, wani ma ba zai sakan ba, a mace za a haife shi. Shi ya ɗanɗana duniyan ma ba zai ba. Wani za a ba shi minti 1, wani awa 1, wani sati 1, wani wata 1, wani kuma shekara 1, wani zan ba shekara 10, wani shekara 50, wani shekara 100, wani zan ba shekara 500, wani zan ba shekara 1000, wani zan ba shi 2000. Akwai ɗan shekara 4000. Iwaja, jikan Annabi Adam na 18, ɗan gidan Unka, shekararsa 4000, duk annaba nan ya san su, amma bai taɓa cewa la ilaha illallahu ba. Kaga mu al'umma Annabi, sai Allah ya gajartar da shekarunmu, ya mu 'yan ƙanana, masu sauran laifi, masu saurin tuba, masu saurin shiga aljanna. To ai mu mun ci arzikin manzo Allah. Shi sa aka rage shekarunmu. A zamanin Annabi Adam, sai mutum ya shekara 100 ya zama farkon balagagge. Muku a zamaninmu shekara 100 ka to mutuwa, kaɗan ya rage ma. Ko ba haka ba ne? Mu ƙarninmu shekara 100 ne, har ma aka ce sittina au saba'ina, da ka kai 70 sai a fara canja ma kala. Kana ƙaƙƙarfanka sai a fara mai da kai lauje, ka fara rankwafa. Da ka kai 80 sai kuma ka nemi mataimaki, in kai wasa zuwa 90 sai da sanda za ka yi yawo ko ka dafa hannun wani. Da ka kai 100 magana ta yo gangara. In ka ga mutum ya shekara 100 bai tankwashe ba, to gajere ne, ba fa don ni gajere ba ne. Allah, dogo ya fi saurin rankwafawa. Ba haka ba ne? Saboda haka ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wa ta'ala wannan rai sai ya ce da shi, je ka shiga cikin Adam. Ran yadda wurwura wur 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 ba ƙofa, i dawo sirrin la ilaha illallah. Allah ya ce je ka ka shiga jikin Adam ba ƙofa, i kuma kewayawa i dawo sirrin Allah. Allah ya ce in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Ran sai ya je tsakiya kan Adam, yadda wurwura sai aka ga yar, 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 yar. Allah ya masa ado da abu guda shida. Duk mu yanke, in muka ce za a ɗauki siffar Adam da halittarsa har ƙasa, sai a yi maulidin a tashi. Wannan rai tun daga kan Adam Ya rinka tafiya, Adam yana taɓo ya canja, ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurungun, tsitan takwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sunkub. Allah ya ce inna masal Isa inda layi ka masala Adam kalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fa kana. Annabi Adam ya miƙe santalele ƙira Allahu. Sai Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, ku 10 ne. Ku zan jingina 'ya'yan Adam. Kai Jibrilu zan fidda annaba a cikin kai ne ma'aikin da za ka kai musu wahayi. Kai Azra'ilu kai za ka ɗauko mun ransu. Kai Maluku kai za ka tsare wuta. Durwanu kai za mu biya tsaron aljanna. Kai kuma Mika'ilu kai za ka yi ruwan sama, duk inda za a yi ruwan sama a duniya kai na wakilta, kai ne mai ruwan. Israfilu kai za ka yi busa ƙaho ta farko a gigici a ɗimauci, ta biyu kowa ya mutu, ta uku kowa ya tashi. Munkarin wani kirin, idan mutum ya mutu ko kura sun haɗu sun cinye shi, ko wuta ta ƙone shi, ko an yayyaga namansa, ku za ku tattara ku dake shi injini ya tashi, ku tambaye mun shi aikinsa mai kyau ko mara kyau. Ka ji tsarin wayannan. Shi sa duk wanda za a ƙone a ce an zubar da shi, a'a ba ko na halice shi ba, to magana ta ƙare. Raƙibu da Atidu, ku kuma zan jefe ku da wani suna na za ku rinƙa gumi. Duk sanda aka yi fuɗa balagagge, gumin ɗaya daga cikin ku sai ya fita, ɗayan ma ya fita, sai mu jona wannan bawan Allah. Kowane mutum ɗaya za mu ba shi munkarin wani kirin guda biyu, ɗaya a damansa, ai Raƙibu da Atidu, ɗaya a damansa, ɗaya a hagu. Duk inda zai shiga ku bi shi ku rubuto min irin aikinsa. Kai Raƙibu kai ne jagora akan Atidu, ka tsaya a nan. Kai kuma Atidu ka tsaya daga nan. Duk inda bawan ya ku bi shi, ko ban ɗaki zai shiga ku bi shi ku rubuto me zai faɗa in zai shiga, me zai faɗa in zai fito. In ya zo zai bacci, ɗaya ya tsaya a dama, ɗaya ya tsaya a hagu. In ya miƙe, in ya kwanta da la ilaha illallahu, ku rubuto adadin harfanta. In ya miƙe ma da kalmar la ilaha illallahu, ku rubuto min adadinta. Shi yasa ake so kwanta da kalmar la ilaha illallahu, ta fi kowace kalma da za ka faɗa. In za ka zo tashi ma ka yi miƙa ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dan a kowane in yi zo miƙar sai ce wani haka yake, wani da ihu yake tashi. To an baka kalma wacce za ta tsarkake ka, in ka faɗe ta sai ta yi awa 24 ta nema aiki. Da za ka mutu ka samu mutuwar shahada. Allah ka samu dace. To a taƙaice Allah ya ce Jibril je ka aljanna, ɗauko buraka guda biyu, ɗauko kursi guda biyu, kujera. Ya ɗauko, Allah ya ce ya ɗora Adam a ɗaya, aka ɗora annabi Adam a ɗaya. Sai Allah ya ce zan ƙirƙiro matarsa a jikinsa don kusan ko da taɓan ko ba taɓan ni Allahu mai iya halitta ne. Ku kallaci Adam, Allah sai ya ƙirƙiro bacci da babu, Allah ya ƙirƙiro gyangyaɗi babu, sai ya jefa annabi Adam da gyangyaɗi na sakan 3. Annabi Adam ya gyangyaɗa sakan 3 kacal. Annabi Adam ya yana gyangyaɗa sakan 3 ɗin nan, sai Allah ya ɗalla haƙarƙarin annabi Adam na hagu, ƙashi guda ɗaya fau sai ya fita. Allah ya ce kun Hawa'a, kai ƙashin zama mace irin Adam, sai dai bambanci. Ƙashin yadda wurwura ida wura, sai mace santaleliya sai ta miƙe a gaban Adam. Girman su ɗaya, faɗi ɗaya, iri ɗaya, kama ɗaya, tsaho ɗaya, sai dai shi surar ɗa namiji da aka sani, ita surar ya mace da aka sani. Annabi Adam iga mace a gabansa, sai haka zai kama kafaɗarta. Jibril ya ce mah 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 mah. Aka tambaye annabi Muhammadu wannan me Jibril yake nufi? Ice a ya ce da Adam ne bari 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 bari. Ice ya Jibrilu, ya za ka nan taɓa abin da Allah ya ƙirƙira dan? Ice ka bari Allah ya halarta maka. Wannan hannun da ka miƙa, zuri'ar ka sai sun miƙa tun ka ɗaura auren, sai wanda Allah ya kiyaye. Wallahi sai dai Allah ya tsare. Ba ga matasa nan, ku tambayi matasa. Ko mala, sai dai Allah ya tsare, Allah ka tsare mu. Dan sai dai a ta addu'a. To baba yayi haka, kaga da sai yayi. Sai wanda Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, ku ɗauki Annabi Adam ku ɗora shi akan buraka ɗaya, ku ɗora Hauwa akan buraka ɗaya, su je su ga sirrin Allah, ƙudura Allah, girman Allah, buwaya Allah, addinin Allah, Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam. Aka ɗora su, suka tunkari fada, suka je Sidratul Muntaha, suka shige Alkursiyu, ga mustawan, ga lauhu, ga kalamu, suka shige malakutai, suka shige fadoji, suka tunkari al'arshin Allahu. Daga nesa Annabi Adam sai ya ga su kira guda uku wal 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 tana dukan fuskarsa da ƙirjinsa. Annabi Adam sai Allah ya kimsa ma ilimin karantawa. Su kira farko an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, ta biyu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ta uku La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, ya zo kan hailala, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu, sai tsaya iya nan. Akwai mala'iku a wajen, ba ɗaruruwa ba, ba dubbai ba, ba miliyoyi ba, ba biliyoyi ba, trillions, ba su da adadi. Da suka ji Annabi Adam ya cafi sunan manzo Allah, sai suka rabu da sunan Allah, suka kama salatin Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce, Jibrilu, ka gaya Adam mai wannan sunan fa da na jingina shi da sunana ba a faɗa a shiru. In aka faɗe shi, ni ma Allah sai na motsa ƙudura, sai ne salati. Ban ƙirƙiri irinsa ba a fada ta, ko ba zan irinsa ba. Annabi Adam ice, ya Jibrilu, na ji, na bi, zan yi. Ya ake masa salati? Ya Adam, fara saka ila sama, daga kanka izuwa saman kanka. Ya haka, sai ga Lauhul Mahfuz can, sai ga su kira kes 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 kes, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, har izuwa innaka hamidun majidun. Sai Allah ya ce da Adam, dama sirrin muka nuna masa, mun nuna masa sirrin mu gaba ɗaya. Tafiyar addini shine Annabi Muhammad. Aka da Adam inda aka fara halittarsa, aka ajiye shi a nan. Sai Allah ya ce, Jibrilu, ka gaya Adam zan ba shi Hawwa'a, zai aure ta, amma zan wajabta wani abu a kansa da kan zuri'arsa, shine sadaki. In ba sadaki babu aure, ya ba mu sadaki. Jibrilu ce, Allah ya ce Adam ka ba da sadaki. Ice Jibrilu, ai ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani ne Allahu ya halicce ni babu ni. Sai Allah ce ka gaya ma wannan da na jingina kaina da shi, habibi Rasulillahi, ya yi masa salati guda uku ko guda 10 ko 20, ya zaɓi ɗaya, ya yi masa salati i zama shine sadaƙinsa da Hawa, ni kuma zan ba shi Hawa. Annabi Adam ce na ji na bu, zan yi ya arhamar rahimina. Allah ce to kai Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku zama waliyan Adam, ni ne waliyan Hawa'a. Mala'iku ku shaida. Nan gun da Allah ya yi, duk littafin da ka je gida ka ɗauko ba zai gota nan ba. A Buhari ne babin aure shi ne, ko Muslim, ko Turmuzi, ko Nasa'i, ko Abu Dawuda, ko Ibn Majaha, sittis hai ɗin nan, ko Risala ka ɗauko a gida, ko Izziya, ko Askari, ko Akarabu, ko Mudawwana, ko Tufa, ko Fatawul Jawad, ko Lawal, ko Sani, duk wanda ka ɗauko a nan bai sai gota nan gun da Allah ya ba. Kuma haka ma Annabi Muhammad ya yi. Duk wani abu a cikin aure wai sunansa. Kaga wa'annan waliyin namiji, waliyin mace, sadaki, shaidu su ne aure. In aka haɗa wa'annan, ko an yi addu'a ko ba yi addu'a ba, to aure ya kullu. Ana addu'a ne da ce akar makalla ya addu'a, wani yi ce Allah ya kaza, Allah sai ce mun yi. To ai bayan Allah yawa ne da su. Akwai ne yana da kyakkyawar alaƙa da Allah a taron, wanne fi kowa, kuma shi ba a zahiri yake ba, a ɓoye ma yake. Wani za a gan shi a wulaƙance, shi ne na Allah. To ai ba a riga abin yake ba, abin a sirrin Allahu yake. To wannan tasa Allah ce Adam kawo sadaki, ya tashi irero salatin Annabi Muhammad. Allah ce da mala'iku ku shaida ya biya ni sadaki na salati ga masoyina, jagoran bayina gaba ɗaya. Tsarki ya tabbata gare ka, in ji Jibrilu kenan, da mu waliyan, da shi Adam, da ita Hawa'a, da shaidun, da jagoran halittunka gaba ɗaya, duk bayinka ne, mun shaida tsarki ya tabbata gare ka. Allah ce to na ba shi Hawa'a. Adam ya ice na karɓa ya arhamar rahimina.
Na baka Hawwa'a, na karɓa ya arhamar rahimin. Na baka Hawwa'a, na karɓa ya arhamar rahimin. Allah ya ce to Jibril, mun ɗaura aurensa, mu bashi inda ya zauna a cikin aljanna. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hazihil shajarata fatakuna min zalimina. Allah ya ce ku kai su aljanna su zauna. To mu yanke nan. Allah subhanahu wataala ya sa su aljanna, suka je suka ci ɗan icen da aka ce kar su ci. To kuma dole fa sai sun ci. In ba su ci ba, mu ko muna makala a tsatsan su, ba za su sauko duniya su haife mu ba. To ya za a yi? Kaga dole su ci. Yawwa, wannan wani abu ne daban, kuma Allah ya musu afuwa, ko ba haka ba? Allah ya fiye musu, ya addu'a Annabi Adam, rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah kuma ya amsa, shikenan Annabi Adam bai da laifi, laifin Allah ya yafe masa. Mu yanke, aka saukar da su su biyar daga sama, da Adam da Hawa'a da Iblis da ɗawusun da ita mucijiyar, su biyar ne aka sauke su a duniya. Ƙasa ta farko da ta fara ganin sau na Adam ita ce ƙasar Hindu, a nan aka ajiye Annabi Adam, Indiya kenan. Ita ce ƙasa ta farko a duniya. Ƙasa ta biyu ita ce Jidda, nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Ƙasa ta uku ita ce Bibi Sana, nan aka ajiye Shaiɗan. To mu yanke su ma wa'yancan. Aka ɗauko Annabi Adam, Allah ya ce Jibrilu, je ka ɗauko Adam ije ya ɗawafi a Ka'aba. Aka ɗauko Adam tun daga Hindu. Jibrilu na cewa ka gane fa hanyar, in na kaka so ɗaya, kar ka je kai wani gun. Adam kula, ina cewa ina kallo, har ma ya rinka fusgar bishiyoyi na daddasa a hanya dan ya gane. Kuma zamanin Annabi Adam da safe ake shuka alkama, da yamma a girba, wata 4. Yini wata 4, dare wata, kwana ɗaya wata 8. To kaga mu 'yan gata ne, duk an rarrage mana saboda Annabi. To yanzu mu aka bamu wannan kwana ɗaya wata 8, ai ba daɗi. Allah kai ta bacci ka farka a ce kwanta, dare ne, tsakiyar dare ne. Kaga mu ba daɗi. Amma alfarman manzo Allah sai aka rage shekarun mu, wallahi komai namu sai aka daidaita shi. Komai namu aka yi mana daidai wa daida. Kuma sannan aka yi masu saurin mutuwa, masu saurin samun afuwa. Saurin mutuwar da muke afuwa ce a gare mu, ba ma ganewa ne kawai. Duk wannan Allah ya saurin ɗauke shi, ya saurin yi mana rahama ne. Tunda al'ummar manzo Allah, in ka ga mutum ya cuta kai, to sai dai in ya samu matsala da Annabi. In ya samu matsala fa da Annabi, ko a Ka'aba ya mutu, sunansa dan wuta. Ba shi ba ma rahama Allah. Allah ka tsare mu kuma. To wannan ta sa Annabi Adam ije ya ɗawafi. Wannan Ka'aba ba mala'iku ne suka gina ta ba, wacce Allah ya gina ta a sama da kansa ce. Ka san akwai wacce Annabi Ibrahim ya gina shi da Ismail, akwai wanda wani ya gina, an mata gini wannan da ka ganta ta kai kusan biyar. Bayan ta Allah ɗin can da aka yi ruwan tufa na ya Allah ya sa an ɗauke ta, ta koma Baitul Ma'amur. Ba sama aka mai da ita ba, ake ce mata ɗaki mai rai, ko ba haka ake ce mata ba? To wannan ɗauke ta aka yi. Annabi Adam ije i gani, Jibril ya dawo da shi, izo ya ɗauko Hawa a tana zuwa ta yi ɗawafi, sai ta ga sawu, ta ce Jibrilu, wannan sawun waye? Dama bayan ni ice akwai Adam mijinki ma, wannan sawunsa ne. Yawwa Jibrilu, kai ni ce. A Allah bai ce in kai ki ba. Abinda Allah ya ce kawai in ka ki ɗawafi kuma ki yi addu'a Allah ya haɗa ku da mijinki. Ɗawafi 41 Adam ya yi, ita kuma ɗawafi su 40. Duk ɗawafin ta sai ta ce ya Rabbi Allah ka nuna mijina a nan duniya Adam, ban san inda yake ba. Aka mai da ita, Adam ce ki kula da hanya, a Jidda aka ajiye ta, ikai ta Jidda. Annabi Adam ya zo haji sai ya ga sawu. Jibril, wannan fa? Ya ce na matarka ne Hawa. Kai ni ce? A ita ma haka ta ce Allah bai ce in kai ka ba, ka roƙi Allah ya haɗa ku. Shi ma nan ya ta ɗawafi, Allah ka nuna matata Hawa a nan duniya. Sai da suka yi haji 100 a irin wancan shekarun. Ya zo iga sawunta, ta zo ta gani, sai da haji na 100 ɗin daidai. Shekara 100 ta tana kuka tana so Allah nuna mata mijinta. Da ta taho ita sai ta hango Annabi Adam yana ɗawafin, yana ta kewayo, yana ta roƙon Allah. Ita ma ta taho roƙon. Da ta ga Adam sai ta haka, ta juya baya, kawai ba ta san shi ba. Shi kuma Adam da ya haka igan sai fita a guje, Hawwa'u, Hawwa'u, gani nan. Sai Jibril ce tsaya Adam, haba Adam, Allah ya tsaro mata ne za su rinka bin ku gida suna sallama, suna son ku, suna auren ku. Amma tun da ka bi ta a guje ka janyo wahala, ko za ku rinka bin matan. Wallahi gashi yanzu suna ta wahalar da mu ko sai dai ka je ƙofar gida ka tsaya, da su za su zo gunka.
Amma tun da ka fita a guje kana kiranta, magana ta zo. Adam sai haƙuri, kuma ku za ku yi ta zuri'arka suna nan ɗinka, su za su yi ta wannan bai. Ya ɗauko matarsa ya koma da ta Hindu, suka haifi ‘ya'ya biyu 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 sau 20. Bai taɓa haihuwar ɗa guda ɗaya ba Annabi Adam. Kuma a bibiyun sau 20 ba haihuwar iri ɗaya, mace ɗaya namiji ɗaya, shekara ɗaya a haɗa su aure a lokacin. Shekara duk shekara ɗaya ake haɗa aurensu. Duniya ta fara taruwa, ta fara cika, sai Allah ya ce Jibrilu, duniya ta fara taruwa da zuri'a Adam, zo ka kai ma wahayi. Aka masa wahayi, aka ba shi littafi guda 10. Annabi Adam ya samu shekara 1000 irin wancan shekarun yana gwagwarmaya, ina kira kan kalmar la ilaha illallah. Kalli shekara 1000 irin wancan shekarun yana ta gwagwarmaya. Amma al'umma Adam in su kuma sallah ɗaya aka ba su ta asuba, raka'a biyu in suka yi sai gobe, amma ba sa iya. Yanzu za su yi goban ta ce Adam jiya fa muka yi fa, kai haƙuri yau ne abu a yafe mana. To mu ko al'umma Annabi Muhammadu, Allah ya yi wa annabi alkawari cewar a bayina al'umma ka ya habibi, duk wanda bai sallah ba zan hana shi nutsuwa, zan makalar da ita a ransa, duk inda ya je tana bin sa, da ya tuno zai ji sai ya yi, kowa ya zo shimfiɗar baccinsa, Allah ce sai na tuna ma ita. To mu an mana wannan baiwas, sai ka ji, sai ka yi ta, sai kuma ka ji daɗi. In ba ka yi ta ba sai ka ji duk ba daɗi. In ka ga ba ka yi ta ka ji daɗi, to baka da imani. Shine ƙa'ida. So domin Allah ya wa annabi alƙawari, kuma alƙawarin gashi na cika. Allah ya samu dace. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala Annabi Adam ya samu mutane ɗai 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 mutum 40,000 a zamaninsa masu imani a littafi 10. Ɗansa guda ɗaya tak na ƙarshe, Annabi Shitu ɗan Adam, wanda shi ne aka ɗauko sirrin Allah, shi ne Annabi Muhammadu, aka zira shi a jikin Annabi Shisu. Ta nan ake so salar manzan Allah duk mun yi ta a baya dama, ba sai na maimaita ta ba har izuwa kan annabi. Saboda haka wannan ta sa Annabi Shisu yi karɓa annabta, ya samu shekara 950 Annabi Shisu ɗan Adam yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. A shekara 950 da Annabi Shisu ya yi, an ba shi littafi ƙwaya 50 daga Rabbil Alamina. Ga littafi 50 ga 10, nawa kenan? 60. Ɗa da uba littafi 60 Allahu ya saukar musu. Annabi Shisu ya samu mutum 45,000 da mutum 5,000 ɗin babansa. Akwai Annabi Idris alayhi salatu wasalam, ya samu shekara 180 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris aka ba shi littafi 30, ga littafi 30 ga 60, nawa kenan? 90. Annabawa uku, littafi 90 Allahu ya saukar musu. Ya samu mutum 160,000 shi Annabi Idris. Sannan akwai suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, haɗe mu 100. Annabawa huɗu, littafi 100 daga Rabbil Alamina a cikin littattafan da za mu ji ana yawan faɗansu. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 ina gwagwarmaya, ya samu mutum 180,000 masu imani. A Taura aka saukarwa da Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Wannan littattafai guda 100 da ƙwaya huɗu ba a kuma saukar da littattafai bayansu. To duk wanda izo kafin manzon Allah ɗorawa yake, ina bayani. Akwai Annabi Armaya'u da ya zo ɗorawa ya ba a saukar da littafin kansa ba. Annabi Iliyasa ɗorawa ya, Annabi Lugu ɗorawa ya, Annabi Muhammad Tasar ɗorawa ya, Annabi Afrasim ɗorawa ya, Annabi Shusha ɗorawa ya, Annabi Bardaminu ɗorawa ya, Annabi Hubaldu ɗorawa ya, Annabi Bules ɗorawa ya, kai duk annabawan nan ɗora su kai. Eh, ba za ka ji sunan annaba iri iri. To annaba wanda za ka ji sunan su wani iri, Yahudawa ne da Nasara. An gane, Yahudawa ne da Nasara annabawan Allah. Dan Abdullahi bin Salami, in ka je ka ɗau tafsiri a gidanka, duk inda Ƙur'ani ce ya ahalil kitabi, ya kuma abota a Taura da Injila, duba sharha. In dai mai imani ne kaf Ƙur'ani zaka ga an sa Abdullahi ibn Salam wa ashabuhu, shi zaka ga an rubuta. Sai dai in wanda daban fitinan ne ba mai imani ba, sai a shara a ce da wane da wane, a tattara a ce musu kafirai ne. To shi tako da kansa a zamaninsa shi Abdullahi bin Salami Duk wani littafi ya karance shi, yana ganin ma shi a duniya ba mai iliminsa. Sai Annabi tura mata da wasiƙa, aka kai ma a Najarana, ikalle ta, ice Jafar, ice na'am. Waye baka wannan wasiƙa? Yace manzo Allah ne. Me yace ma? Yace gashi nan a jiki, duba a gani. To ai ka san su ma'aika ne. Annabi ba zai ce ma kom, amma duba. Sai ya buɗa, sai ya gansa: ya ahlul kitabi ta'alau ila kalimatin allati sawa'an bainana wa bainakum bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Sai ya karanta, sai ya ce ya ahlul kitabi, ya kuma abota littafin, ji Abdullahi bin Salami, haza kitabi Muhammad, wannan wasiƙar Muhammad ce, kada atana, gashi ta zo mana. Suka ce ya tsaya dan Salami, izan yansakhu kitabana, yanzu wannan wasiƙar in mun yarda da ita ya goge mana Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim. Ce ku tsaya Ahlul kitabi, akwai duniya, akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta. Annabin nan ya ce annabi ne, mu je mu da tambaya, in ya amsa annabi ne, an bai amsa ba ba annabi ba ne. Kai Jafar Zoman, wannan annabin manyan garin gaba ɗaya kuke da su? Suka ce manyan dattawan ba su bi shi ba tukun, yanzu da matasan ake gwagwarmaya, su suka riƙe sirrin la ilaha illallah. Kayansa za su yi kala dubu nawa? Ce a kayansa guda huɗu ne kawai. Yana da kwarjalla guda biyu, mayafi guda ɗaya, sai jubba ɗaya ta juma'a, shikenan. Takalma ba? Ice ina ɗaya na kaba, ɗaya na duma, su kenan takalmansa. Yana da hula guda biyu, rawaninsa guda biyu, ɗaya kore ɗaya fari. Sai ci haka, wani irin abinci ke ci? Yana cin alkama, ina cin kankana, tufa, dabino, inibi, ruman yana ci. Ci haka ne. Ice to shi wannan annabin dan Maka ne? Ci a suna na Jafar, sunan babana Abu Ɗalib, da Abu Ɗalib mahaifina da baban wannan annabin uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ce gaskiya ne. Ya sunan mahaifinsa? Ice sunansa Abdullahi. Wane ne ya fi Abdullahi? Sai ce shine Abdulmutallib. Mahaifiya Abdullahi fa? Ice Binta. Wace ce ta haifi annabin? Ice sunanta Amina. Wace ce ta haifi Amina? Ice Barratu. Mahaifin Amina fa? Wahabi. Ice gaskiya ne, ka faɗan uwa uba kaka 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 kaka. Ai ya gaya ma komai da komai kenan. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to wannan annabin yana amsa tambaya? Yace duk tambayar da ka je da ita, Allah bai ajiye littafi ba a duniya sai da ya dasa shi a ƙirjin manzon Allah. Sai ce to ka ce ma ina zuwa, ya kuma abota littafi, ku bani tambayoyinku in tunkare shi, in annabi ne zai amsa. Kai gogwale-gwale muka in bai amsa ba annabin Allah ba ne. Kai ba ni tambaye ka. Ice in ka je ka tambaye shi me yasa Allah ya buye, ya fito man a gan shi. Yace to koma can kai, ai tambaya ahli kitabi kenan. Ka ji ta koma cala da Allah zai fito yaya? Ka gani ba za ta kyau ba. Yawwa, ice to kai fa? Ce ka ce da Allah me yasa ba shi da mace? Kai fa me yasa Allah bai da ɗa? Kai fa me yasa Allah bai da baya bacci? Kai fa me yasa Allah baya kaza? Suka yi tambayoyin da kuma ba a yi tambayar ba ilimin ba za a same shi ba. Za ka ji tambayar hauka hauka, amma kuma ta ilimi ce. Abdullahi bin Salam ya ɗauko tambaya 1444 ya haddato ta, itin karo Annabi Muhammadu da ita. Yace in dai annabi ne zai amsa mu. Ya zo zai shiga masallaci, bawabi na lin Rasulullahi, masu tsaron ƙofar manzo Allah akwai Sa'adu ibn Abi Waqas, akwai Abdurrahman bin Aufin, akwai Abu Talha, akwai Ukasha ibn Muhsin. Suka tsare, suka ce kai daga ina? Ice daga Najarana. Annabinku ya tura mun da wasiƙa, na zo muƙabala da shi, ko ika da ni da hujja ko in ka da shi da hujja. Ya sunanka? Abdullahi bin Salam. Dama suna jin sunansa amma ba su taɓa ganinsa ba. Dandanan suka ce kai zo, kai zo, wannan tsohon ɗan rigima ne, kai zo ta mana da hankali, mu kore shi kawai. Suka ce kai malam, annabi yana da jama'a, kai tafiyar ka, annabi na cikin masallaci. Sai ce kai Ukasha, ko ce Abu Talha da waye a ƙofar nan? A wani dattijo ne. Ya sunansa? Abdullahi bin Salam. Ya za kore shi? Ai malami dama ni nake so izo ba jahili ba, ku ce shigo. Ba manzo Allah an sanar da shi ilmul awwalina wal akhirin ina ƙirjin manzon Allah. Ce kai ya ce ka shiga. Abdullahi bin Salam ina shiga itar da annabi min haulihi rijalun, a kewaye da shi akwai mazaje manya mai su Abubakar Siddiqu, su Sa'ad ibn Ubada, duk sun kwanta gabansa. Yace assalamu ala Muhammad wa ala ashabukal kiram. Annabi ya ce amin ala man ittaba al huda ta'al. Ita ko izo gaban annabi ya tsaya, sai ce da manzo Allah kai annabi ne ko mursali? Annabi ce ni annabi ne shekara 3, kuma ni yanzu mursali ne. Sai ce annabawan Allah nawa ne? Ce 124,000. Yace kayi gaskiya, haka yazo cikin Attaura.
Ice to 124,000 nan akwai balarabe irinka? Manzo Allah ce babu, duk Yahuduwa ne da Nasara. Ice to manzanni ba? Ice 313. Ice kai gaskiya, haka izo a cikin wato ainihin Attaura. Shin akwai balarabe irinka? Ice babu. A cikin littafin ka Qur'ani akwai annaba? Manzo Allah ce akwai. Za ku yi kuno? Ice ai mu 25 ne. Manzanni? Ice ƙwarai kuwa, ba daɗi ba rage. Ice to akwai balarabe irinka? Ice akwai. Guda nawa ne? Ya ce mu bakwai ne. Duk annabin da ka gani a Ƙur'ani ko a wajen Ƙur'ani, ba Yahude ne ko ba Nasare, bar da guda bakwai. Ya annabin Allah, za ka gaya mun guda bakwai nan? Ka ce da wane da wane da wane. Ice ya ɗan salam, ba ni kunnan ka la fakara. Allah bai ajiye wani annabi ba sai da ya sanar da ni wannan annabin. Ba Yahude adadin su kaza, Nasara adadi kaza, Laraba adadi kaza. Sai ce to ba ni kunnan ka an gaya ma adadin Larabawa manzanni iri na a Ƙur'ani. Ice na baka. Ice akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Ce mu kenan mu bakwai. A guda bakwan nan kaf ba dan Maka a cikinsu. Ba a taɓa haihuwar wani annabi a ƙwaryar Maka ba. Kai ba ma guda bakwai ba, duk annabin Allah ba wanda aka haife shi a Maka, babu. Annabi Ibrahim a Damashqa aka haife shi, cikin dajin, a cikin dutsen Birar Zetin nan Liyusa mahaifiyarsa nan ta je ta haife shi. Ɗansa Annabi Ismaila a Wadun Saba'u kusa da gidan Bilkisu mai garin Dinariya, gangaren Kudus, Baitul Maqdis. A nan Hajara ta haifi Annabi Ismail. To a taƙaice dai annaban Allah kaf ba ɗan Maka, kuma ba ma ɗan Maka ba, ba a taɓa aiko mutanen Makka annabi ba a ce wannan annabi ne ɗan Maka, ba a taɓa yi ba. Ɗan Maka zalla tilo shine Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. To manzan Allah, annabawan nan kaji gwagwarmayar da suka yi. Duk annaba ba ɗan shekara 100 suna ta gwagwarmaya, suna ta shiga da fita a biya kiwa. Amma kaga shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina. Shikenan waccan shekara 40 bai taɓa cewa shi annabi ba ne. A yana gwarzo, mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, mafi sanin haƙƙin ɗan adam. To annabi izo duniya, ikalli gabas da yamma, iga kowa kafiri ne. Wallahi sadda aka aiko manzon Allah duk duniya ba mai sallah raka'a bi kaf duniya. To an canja Attaura, an canja Zabura, an canja Sufi Ibrahim, an canja Injila, wancan littafin an rikita su ga baki ɗaya. Littafin da igagara a rikita shi Qur'ani shi kadai, amma duk wani littafi da ka sani an hargitsa shi, an canja shi. Annabi izo ya taras, dama annabin ƙarshe wanda ake ganin da ya zo duniya za ta gyaru Annabi Isa ne. Shi ne annabin ƙarshe wanda daga shi sai manzan Allah, ba wani annabi tsakaninsu da annabi. To shi kuma da izo ana ganin Annabi Isa ɗan Maryam, ma'aiki ya yi bayani, in shi Annabi Musa ya bayani kansa. To ƙarshe da izo sai sabuwar shirka fil sai ta ɓalle kanta. Shi samu al'ummar manzan Allah mu gode wa Allah, ba mu taɓa cewa manzan Allah ɗan Allah ba ne, ba ma faɗa, sai dai mu ce bawan Allah ne, amma a halitta Allah kaf a sama ko a ƙasa ba kamar manzan Allah. Akan waƙa ake ɗora ƙaunar annabi da siffofinsa da makamantansu. Su ko kaga mutanen Annabi Isa, ɗan ƙanƙanin abu Allah ya nuna musu cikin ikonsa, suka rikice, suka gigice, suka ce ma ɗan Allah ne. Ƙaramin abu ne mu a gunmu, tunda mu kalli abin da Allah ya manza Allah. Amma kaga su akwai a nan Baitul Maqdisi akwai mace ana ce mata Hannatu, da mijinta ana ce mata Imrana. Mace da miji ne, ‘ya'yanta biyar duk mata. Sai ta ciki na shida, ta ce Imrana, abin da ke cikin nan na bai ubangijin wannan ɗakin Baitul Maqdis. Ya ce kin yi kuskure, duk ‘ya'yanki mata ne. Ta ɗauro wannan ta cikin ma mace ce, mace ba ta yi kamar namiji ba. Shi kuma Allah baya raina kyauta, sai ya karɓi kyautar. Hanna ta yau ice me kika haifa? Ta ɗaga ƙafar yarinya ta ce a kaga ko mace ce. Sai ce ana gaya miki mace ba ta yi kamar namiji ba. Ran suna ce sa mata suna. Sai ta ce inni sammaituha Maryam, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Ta ce ni na ambace ta la aiba laha, na so ɗa namiji amma macen ma ba laifi, na gode wa Allah. A yaran su kenan, Maryam wato la ai, wato babu laifi, ba ta da aibu. Allah ya karɓa. Maryam tana kwana 40, wancan baban nata Imrana Mai share Baitul Maqdis, mutumin kirki, sai ya rasu. Tana 'yar shekara 2, Hannatu babata ta rasu. Tana gudunta ko ina shekara 2 Maryam, Allah ba ta garin jiki gab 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 gab. Sai Ruqayya matar Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya, sai ta zo gidan, ta tadda yarinya tana gudu ko ina. Sai ta ce, wannan yarinya fa? Aka ce yar yar uwarki ce, marainiya ce, ina ma za ki ɗauke ta? Ta ce ai na son ni maraya. Ta ɗauki Maryam ta goya ta. Da ta dawo gida ta samu Annabi Zakariya ƙofar gida, sai ce, ke Ruqayya, wannan yarinya fa? Ta ce yar yar uwa ta ce, marainiya ce, ba uwa ba uba, yar gidan Hannatu ce. Amma kana kyamar renon marainiya in mai da ita? Ce a tsaya, ciyar da wannan yarinyar, shayar da ita, renanta ni Zakariya ni zan yi. Shi sa Qur'ani sai sa munasabar Zakariya da Maryam. Me yace? Wa kafalaha Zakariya, wanda irin Maryam Zakariya ne. Zakariya ya rene ta ta shekara 7 a duniya, sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci Maryam, ba a duniya abin yake ba, daga Allah abin ya zo. Jibrilu Allah ya ce ma je ka aljanna ka tsinko fawaki a kayan marmari, su inibi, su tufa, su ruman, ka tsinto ka je kai mata. Sai ka Baitul Muqaddas him sai aje. Rannan Zakariya sai ya ce, kai, wannan yarinya ya amana ce, mareniya ce, me ka mata abun nan ban san shi ba. Wa ka ga yana zuwa? Suka ce ya Zakariya, kawai kayan muke gani kuma duk ta rarraba mana. Sai ce to na sa ku tsala'i a CID, ku zura ido, yana kayan ku riƙe mun shi. To Jibril ne, wa zai riƙe Jibrilu? Ba mai riƙe Jibrilu. To kuma su ba san Jibrilu ba ne. Ƙarshen mu'amala Jibrilu ya sabuwar ɗauka izo him ya ajiye. Zakariya ya fito ce yaya? Suka ce wallahi Zakariya mun sa idan, mun sa idan, ba ga mai kawowa ba, amma ga ta nan tato za ta raba, ka tambaye ta mana. Maryam tato, Annabi Zakariya me yace? Ya Maryamu anna laki haza, haka Qur'ani ce. Sai ta ce qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Baba Zakariya, wannan daga Allah, ka san yana azurta wanda ya ga dama, shi Allah ba tar an bincike shi ba. Allah, wannan bawanka, wannan bawanka, ya ka azurta wannan, wannan ka bashi abinci kullum sai ya nema da kyar. Allah ba a yi ma kuma komai Allah ya daidai, mu muke kuskure. Maryam tun daga nan Annabi Zakariya sai Jibril ya fito masa, sai ya ce ai Allah ne ya ce a rinka kawo mata abinci, saboda haka ta daina cin abincin duniya, akwai wani sirri da Allah zai bata. Da ta shekara 9 sai ta ga jini kwamɓalele ya biyo mata nan. Maryam sai hankalinta ya tashi, ta shiga ta ce Ruqayya kin ga? Ta ce ishiru, mata suna yi, shine ma cikan mace, samu tsumma. Maryam sai ta fito waje, abin da ya dame ta wata ganin jinin ba, sai ta lakato haka, sai ta ga ya koma farar kumfa tas, sai ta jefar. Tana jefarwa sai jinin ya ɗauke ɗab. Sai Allah ce Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, ga wata iska rai ne, kai Jibrilu ka je ka busa wa Maryam ta ƙarƙashinta, kana busa shi zan canja shi in mai da shi Isa ɗan Maryam, ba shi da uba, ni zan ƙirƙire shi, ba uba, da kun fai kunu na zan halice shi. Ita kaɗai ce a duniya za ta zo da ɗa ba namiji, namiji bai taɓe mata haka ba, ta zo da ɗan ba shi da uba, ma fiye uba asali. To shi na kun fai kunu ne ka ku ai ba za a bi shi ba. Jibril ya sauka a Baitul Maqdis, ya ga Maryam tana tsaye can, sai ya ce mata Maryam ki ɗebi ruwa ki wanka. Ta haka ta haka ba kowa, ashe Jibril ne. Sai ta zuba ruwa a masaki, ta gabas da Baitul Maqdis, ta shiga kwari, ta ɓallo itace, ta yi yan rumfa, ta shiga, za ta sa hannu, sai ce ya Maryamu kar ki sa hannu, ɗauko ƙoƙo ki kamfata ki wankan. Sai ta dawo Baitul Maqdis, sai ta ɗau ƙoƙon, tana gangarowa kwari, sai ta ji takas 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 takas. Tana juyowa, Allah ya ce fata matsalala basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum a Bani Isra'ila ana ce mata ƙiya, in ya gama ce ƙa'ida sai ya aure da ita tilas. Maryam a ranta sai ta gano wannan taƙiya ɗin nan ne. Ya zariya Jibril ne, ga ruhi a tare da shi, ga mala'ikun da suka rako shi. Ya kai ya kawo, ikai mata ɗiba, ta doke hannun, sai ta ji ba hannu ba ne. Sai ta haka, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai, ina neman tsari daga sharrinka a gun sarki na Araman in ka zama kai ne taqiya. Qala sai ya ce a'a, ba taqiya ba ne, inna ma ana rasulun rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki nake. Ya ce in kawo miki ɗa tsarkakakke. Ƙala ta ce kai, anne kuni li gulamun walam yamsasni basharun walam aku bagiya.
Ya ɗa zai zamo a gare ni? Walam yamsasni basharun, wani mutum bai taɓa taɓa ni ba a duniya, walam aku bagiya, ni ban zamo karuwa ba. Yace qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Allah ce a gaya miki baki dan wani mutum bai taɓa miki abu shine kankanin ikonsa. Da ya cafi rigar ta fa sai ya ɗaga, yana ɗaga sai ya busa wannan ruwan, sai ya fita idda ki ƙarƙashinta, ina dukan ƙarƙashinta. Take a nan Ƙur'ani ce faja hal makalu, sai naƙuda ta kama ta. A awa ɗaya ta ga jinin, a awa ɗaya ya ɗauke, a awa ɗaya ta je wanka ba a yi wankan ba, a awa aka busa cikin, a awan naƙuda ta kama ta, ta daji tana ya laita ne mitu qabala haza wa kuntu nasiyan mansiya. Tana na shiga uku, ya na shiga uku, ina ma in zama matacciya a manta da ni, a bar mantarwa da a ce yau ga ɗa ba shi da uba, wannan abun kunya ya isa. Jibril sai ya bi ta, sai mu ce mata Maryam, kin yi daji kina cewa kin shiga uku, ga wani kututturen dabino nan shekararsa 40, shekararsa 40 da mutuwa. Allah ya ce wuhuzi ilaiki, dan jijjiga shi man, tana taba shi sai sama da hannunta sai zama dabino, ya nuna ‘ya'ya ɓula ɓula, yau ƙasa ƙasa. Jibril ije kusa dabinan sai ce Allah ya ce Maryam, fakuli wa sharabi wa qari aina. Allah ya ce ki ci wannan dabinan kuma ki sha, idan ki zai sanyi, duk wani tsoro zai rabu da ki. Maryam ta ɗauko dabinan, rabinsa dabino, rabi ruwa, rabi zuma, rabi nono, duk a haɗe, dabino ne kuma guda ɗaya. Ta gutsura ko ina ya bata test ɗinsa. Tana gama ci sai ta ji an riƙe mata nan da nan Maryam, tsakanin cinya da cinya. A'a, ta ji tana tafiya sai ta ji alaman nan hannu ya riƙe ta, nan hannu ya riƙe ta. Tana ɗaga rigarta sai ga ɗa bature kyakkyawa, Annabi Isa sulululub, sai ya faɗo, sai ya miƙe tsaye haka. Da ya miƙe sai ta gan shi, yaro ne fa, sai ta gan shi da gemu iya nan.